Kuna ji na? Da ɗan Kannywood da wanda ba ɗan Kannywood ba, duk wanda ya fasa, durin uwarsa. Ina jiran ku. Duk wanda ya fasa, durin uwarsa. Na faɗa na maimaita, duk wanda ya fasa, durin uwarsa.
A Soja Boy, ka sani Maiduguri ba Kano ba ce. I repeat, Maiduguri ba Kano ba ce. Idan kana rashin kunyanka a Kano, ka yi batsa, ka yi rungume-rungume, ka yi abubuwanka na rashin kunya a Kano, to Maiduguri maganin ka za mu yi. Na ji labari za ka shigo Maiduguri da sallah. To ka sani, mu a Maiduguri ba za ka mana wannan rashin kunya ka lalata mana tarbiyyan 'ya'ya da kanne. Duk da ma dai a Maiduguri ma akwai 'yan iska irin ka, amma duk da haka ba za mu lamunci wannan ba. So saboda haka, mind your business. Ka fahimce ni? A Soja Boy, tun da nake a rayuwata, tun daga zamanin Fir'auna, ban taba ganin dan Bahaushe, Hausa Fulani, Bahaushe dai tsagwaron Bahaushe, Hausa Fulani da ya fito na fito da Allah in ba kai ba. Fito na fito kai da Allah. Na farko, kana da ilimin addini, kana da ilimin zamani, kuma ka san abin da kake yi haramun ne. Ka san hukuncin da Allah zai yi wa wanda yake irin abin da kake yi, amma haka ka amince, ka yadda, ka dage a kai kana yi. Ban taba ganin haka ba. To amma wannan layin da ka zaɓa kenan, amma mu za mu yi maganin ka. Sannan kuma Sultan, ban so ban ji daɗi ba, Sultan, da ka tankawa wannan yaron Soja Boy. Dalili a nan shine, Sultan, ina so ka sani, kai fa mutum ne mai daraja, mutum ne wanda kake da sana'a. Bayan kana da sana'a, dubban mutane ne suke ci su sha a ƙarƙashin ka. Kai ai ba ƙaramin mutum ba ne. Ni ban taɓa mu'amala da kai ba, amma yadda nake ganin activities ɗinka da yadda kake ba da gudunmawa a jihar Kano wa matasa, ai wannan level ɗin kuma ba ɗaya ba ne kai da shi ai. Amma ka zo ka biye mar. Da ka bar shi, shi fa yanzu wannan abokin mutuwa yake nema. Ya za a yi wani ya biye mar su mutu tare? Saboda na farko, ya riga da ya yi wari a idan al'umma. Na biyu, inda yake so ya isa, so yake ya koma irin abubuwan Turawa da 'yan kudu da waye, nan ma ya je sun ki karɓansa. So shi ba can ɓangaren Yahudawan ba, ba ɓangaren arewacin Najeriya ba, shi yanzu yana tsaka-tsaki, ya rasa me yake mar daɗi. So shi abokin mutuwa yake nema, kuma ka zo ka biye mar. Da baka biye mar ba, wallahi yanzu dai ka ji irin zage-zagen da yake yi. A nan za ka gane wallahi tallahi akwai matsala. So saboda haka, Soja Boy, an ce za ka shigo Maiduguri, ba maganin ka za mu yi. Mu ba Maiduguri ba irin su Kano ba ne. Kano abun kunya, har wai manyan malamai irin su Daurawa sun zauna da kai, amma suka kasa yin maganin ka. Ai idan aka ma nasiha ka kasa fahimta, ai sai a bi da kai ta hanyar da za ka fahimta. Amma sun kasa, ban san me dalili ba. So saboda haka, mu a Maiduguri ba za ka mana wannan rashin kunyan ba. Ka fahimce ni? Yawwa.
Duk wani dan iska, dan renin hankali, billahi lazi la ilaha illa huwa, iskanci da zunzurutun shi, wallahi na fi ku shi. Ku ƙananan yan iska ne, ƙananan yan iska ne. Na fi ku yawon duniya, na fi ku zare ido, shekaru ina da, rufin asiri ina da, na fi ka sanin mutane. Sultan, ka kiyaye ni, ka kiyaye ni. In ni focusing akan ka, you regret your life. You gone. The next person, Auta Waziri. Auta Waziri, me ya faru ne? I thought akwai soyayya tsakaninmu, I thought akwai fahimta tsakaninmu. Kai ne zaka je kana posting, kana zagi na, kana cewa Lilin Baba shine mai kuɗi, ne mara kuɗi. Dama na taba ga maka ni mai kuɗi ne? Cewa ne na fi ka rufin asiri, kuma kai ka san na fi ka rufin asiri, na fi ka rufin asiri. Kuma ka sani ba na son kan in cacara da kai, saboda kai ko a cikin kanne ƙaramin kane ne. Kai da muke mu'amalar mutunci da kai, a kira ni a cewa ya kamata a kai guri kaza, in ce kai ya kamata a kai. Ban karɓi kwandala ba, in dinga haɗa ka da mutane kana samun arziki. Kai ne zaka zo kana zagi na? Duk bikin da ka san na kira ka na baka, ba a bani ko kwandala a ciki ba. Sannan ban ce a bani ko kwandala a ciki ba, kawai kai nake cewa a bamu. Ni ne zaka fito yau kana zagi, kana posting, kana cewa Lilin ba? Ban taba cewa ni mai kuɗi bane. Daga ni har kudu bamu da kuɗi, amma a cikin hakan kai dai na fi ka rufin asiri. Why you guys behave like cows? I'm done with you. Sai waye sunanka, a Shehu Jaha? Na kaje comment section, kai ma ka rubuta kuɗin cizo a post din Auta Waziri. Kai ba zan yi maka magana ba, saboda kai ko a cikin yan fim karen yan fim ne kai, Shehu Jaha. Nasiru Ali Koki, ko a cikin yan fim kai karen yan fim ne. So I don't have your time. Na maka fim, na zo na same ka a fim, na yi shooting da kayana da mota na, na tashi na tafi, na ɗauki kyautan kuɗi na baka. Kai ne yau zaka fito ka ce kuɗi na kuɗin cizo ne? To ko da kuɗin cizo ne, kai ka amfana da shi. I don't have your time, saboda kai karen yan fim ne.
The last but not the least, I'm highly disappointed, Hadiza Gabon. Hadiza Gabon, me ya faru? I thought ni da ke were fine. Ana zagi na, ke ma kina zuwa under comment section kina dariya? Allah ya kyauta. Amma ke ma bari in ga miki abin da ne wanda baki san na miki ba. A cikin fina-finanki wanda kowanne daga kariyanki, Yahoo Boy, eh, na ce Yahoo Boy, Indon ƙauye. Fim dina ne. Idan baki sani ba, sai da aka kwana, sai da aka kai ruwa rana akan sai an saki ke. Karshen karewa, complete kuɗin da aka biya ki sai da na cika daga cikin aljuna na ba da, saboda cewa aka ba za a sake. Babu yanda aka yi, babu yadda ba a yi ba kada a sake a wannan fim ɗin. Nace in dai fim ɗin nawa ne, wallahi sai an sake, kuma haka aka yi. I thought you and I are cool. Why you, somebody is bashing me and you are busy laughing? Ke ma you are hypocrite, ban sani ba. Gabon, you are also hypocrite, ban sani ba. Ke da kike ce mun in taimaka in saki a fim din na 90 Day Fiancé, har ina ga miki da wasa, ina ce miki sai in zaki sa bikini mu koma bakin gefe sannan TLC ta ɗauki hoto in za a yi fim da ke. Ke ce zaki zo ke ma a comment section ana zagi na kina dariya? Idan kina da wani abu, me yasa ba za ki kira ni ba? Na kira sunanki akan abin da nake? Ke, I was even thinking ko problem din da suke faruwa da ke, at every time in ne magana da ke B2 Effect, ina bara nawa shawarwari masu kyau don ya gaya miki. Ke ce zaki rawa ki ma ana zagi na kina dariya? I'm disappointed in you. Amma in ke ma kina son ki faɗan da ni ne ko kuma kina jin iskanci ne, I'm equal to the task. So na fi ku zama dan iska fa. Wannan dariyan da nake ina kawo da kai, na fi ku iskanci, na fi ku iskanci. Ba zan yi shekara 12 ina aikin soja ba sannan in fito ku dinga mun kallon kaman bas dan ina. Na fi ku wayewa, na fi ku iskanci. Wallahi na fi ku, wallahi tallahi na fi ku. Be careful with me oh. I'm not your mate, and right now I'm at the level whereby I'm not tolerating any stupid thing from any stupid, any idiot. I'll handle the any motherfuckers who come to my lane. Dan na kira mutanen gari na ce musu su daina kula yan fim, in an kashe mutane su dinga ɗaukan handle nasu suna posting, sai ku zo kuna ga mun to ƙarya ne. Me ya raba ɗan fim da almajiri? Me ya raba? Sai mutum na uku ne ko na huɗu, Daddy Hikima. Daddy Hikima, let me tell you something that you don't know ko kuma you assume. Kaga wannan yani yani din da kake a fim ne. Na rantsi da mahalicci na, na rantsi da wanda ya halicce ni, idan na yi focusing akan ka, you suffer. Ni za ka fito don ka fito kana wani eh ya ni haufa nan a fim, an ga maka fim muke a nan. A ka fito ka ce ina ikirarin ina da kuɗi, wani taɓa ikirarin ina da kuɗi? Cewa ni ku fito mu yi harkan nan yanda ake samun kuɗi, kuka ce ba za ku yi ba. Na ce lakum dinukum waliya din, kowa ya nashi. Saboda ku ba ku da hankali wani lokaci, duk mutumin da yake ƙoƙarin nuna muku soyayya, ko kuma saboda kuna ganin as a soja fa, ina gidan soja, ina fitowa ina fim, ina kawo harkan fim, kuke dakular da ni, kuke haka nike, kun ɗauka irin kai kai ba fim muke wa fa, ba fim muke ba. Daddy, I'm not your mate. I'll fuck you up, I'll fuck you up. In dai har zaka iya kaje a baka buhun shinkafa, a baka 50,000, wannan abin zai sa ka iya tsayuwa a ɗauke ka hoto. Na rantse da wanda halicce ne, daga yanzu tsakanin da kai kaman jirgin sama da tayan baro ne. Duk abin da aka jira muku a wannan gurin, aka kira ku aka baku, duk zan iya ba da shi. Ba zan yi ba ne saboda I don't feel the need, I don't feel the need. Don kun dawo ma ba ku san abin da kuke yi ba. Dan fim dan uwanku, wani a cikin kuma kanin shi ne, kanin ku ne, ya zo Allah ya taimake shi, ya je ya karɓi shinkafa. Idan zai taimake ku ba matsala ba ne, ba laifi ba ne ya taimake ku. Dole sai ya kafa muku kyamara? Ya za ka yarda dan uwanka wanda ya ce yana son ya taimake ka zai kafa ma kamera ya baka 50,000, ya baka buhun shinkafa? Tun can da ba a raba buhun shinkafan. Ana nuna muku san martaba kanku. Waye ne yanzu zai kalle ku? Duk wanda ya je karɓi shinkafar ne ya zo ya karɓi wannan kuɗin, wani mahaukaci ne zai ɗauki kuɗin shi ya zo ya baku ya ce ku yi masa talla? Sai dai zai baku 500,000 ko 300,000 ko 200,000. Ana gaya muku san ciwon kanku. Sannan na gaya ma 'yan gari na ce kada su ƙara yin magana akan cewa ɗan fim ya posting, saboda posting ɗan fim bai da amfani. In dai ɗan fim ɗan arewa ne, ɗan Hausa fim, baka da amfani a tsarin gwamnatin Najeriya, baka da amfani. In kuma kun ce ƙarya ne, ku bari a kaɗa gangar ƙararrawa. Na yi betting, in aka kaɗa gangar ƙararrawa, idan ba a ga ɗan fim yana zuwa gurin rally ana ba shi 100,000, 150,000, 50,000 ba, call me bastard. Ana gaya muku kuna da himmanci, kuna da kima, ku tsaya ku san kima ku yanda mutane za su martaba ku. Ku fito kuna wani kiran suna kuna wani, I just don't understand you. Duk wani ɗan fim wanda ne tare da shi, sai na ƙara faɗa, na repeating, tarayya na da kai ƙaruwa kai. Shi yasa kuke ganin lokaci kamar ina muku gori. No, ni mutum ne wanda bana tare yara in ce ni boss ne, wa'annan ni king. No, because na san cewa daga ni har ku duk ba mu da kuɗi. Duniya tana fim da waƙa ana samun billions of dollars. Ku kuna nan kuna fama da talauci, kuna ƙaryan addini, ba addini kuke wa aiki ba.
Ka taba ganin inda aka wani annabi ko sahabi ne ya fim da waka da sunan yayi addini ko ya hidima addini? Ko kuma wata al'umma ce har ƙasar Saudi Arabia, inda manzon Allah ya fito, inda aka soke Qur'ani akan su da yaran su, inda fiyan halitta ya fito, har can kun taba jin sun yi harkan waka da fim sun ce addini suke mawa? Kuna yaudaran kanku da kanku. Kun fi kowa barna da iskanci a bayan fage. Ni ina cikin ku, na ga muku, na ce ku fito mu yi abun nan, kawai kun ɗauki karan tsana kun ɗora mun. Kuka ce ba za ku yi ba, ce zan yi kayana on my own. Dole sai na yi rayuwa inda kuke son in rayuwa? To in ga dan durun uwar da zai sani in rayuwa da nake yanda yake son in rayuwa. Duk uban da ya fasa ya ci durun uwarsa. Don na muku can na fi ku zama dan iska wallahi. And you be imagining, so this is Usman Soja Boy that I was dealing with. Yes, gidan da na fito an nuna mun zama lafiya. Sannan ni kana naturally mutum ne mai son zama lafiya. Amma in ka ce wai kai dan iska ne, na fi ka iya iskanci. Ba zan yi shekara 12 ina aikin soja ba, in shekara 1.5 ina faɗa da yan Boko Haram, Allah ya kaddara ban mutu ba, in dawo da rai. Kai dan iska, ƙaramin dan renin hankali, ka zo kana gaya mun magana. The last but not the least, Ibrahim Sharukan, kai da kake mutume na, kai da har aure ya kusan shiga, har akwai wata auratayya tsakani wanda take kamar mu yan uwa ne, zaka fito ka ce wai na rena arzikin wasu. Ba dole rena arzikin Kannywood ba. Arzikin Kannywood arziki ne. Da arzikin da kake da shi ka dawo ana baka buhun shinkafa, ana baka 50,000, wannan arziki ne? Wannan ne arziki? To idan baka sani baka sani, Sharukan, wannan kaskanci ne. Da arzikin da za a kira ka a baka buhun shinkafa, a baka 50,000, kaskanci ne, ba arziki bane. Sannan soyayya ce ta sa nake muku magana, kuma da kuka nuna ba kwa so, na daina muku magana. Ku zo kuna fitowa kuna ta wani ƙarya, duk duniya ma mutanen gari sun fara gane ku. Gashi nan sai raddi suke muku, sai zagin ku suke yi. Ana kiran ku, ana jan hankalin ku, an fi ku wayewa, annan nan muku zo ku ga yanda ake abu. Tare da ku nake a cikin kuna cutuwa na din ina harkan fim din bana dawo da uwar kuɗi. Na bar ku, na je ne American film, na samu kuɗi. Na ce muku ga yanda ake harkan nan, ku zo mu yi. Na ƙara dawo na yi Yahoo bai, kuka zo kuka sa ni gaba. Harkan nan ta ki, Yahoo din ma ki tafiya. In kashe miliyoyi da sunan zan yi fim, in zo ku fim ɗin nan in zo in kawo, ko da zan ankar ba abin da ke ciki. Saboda me? Duk abin da ya kamata a yi mun shi a ₦10,000, a ₦40,000, 50 kuke mun shi. Kuma ni buri na kawai a dai a gama lafiya. A hakan na ce muku zo mu yi fim ɗin nan da ake, ku zo mu yi waƙan nan da ake, kuka ce ba za ku yi ba. Kuka ji ce kun fitar da ni daga harkan Kannywood. Ni kuma dama na san sai dai in kore ku, don ba ku isa ku kore ni ba, don ba ku da abin da kuke bani. Babu mutum ƙwaya ɗaya ɗan Kannywood ko a ƙarƙashin ƙungiyar Kannywood da ya mun taimako, sai dai ni in maka taimako. In kuma ka san kamo wannan taimakon, ka yi posting, ku yi posting. In kun san ku yi mun taimako wanda nake cewa ba ku yi mun ba, ku yi posting. Ku in kun isa ku ce in yi posting taimakon da ne muku.
Yawwa, Soja Boy. Ai kai ba Soja Boy ba ne, soja girl ne. Na mace ne kai. Dan daudu tsinanne la'ananne wanda ba zai taɓa gama da duniya ba. Wai kai me matsalarka da yan fim? Ya ce yayi sojan sama. Ka ce kayi na ƙasa, amma har yanzu jaki ta zuge kake ɗaura, don har yau baka isa ka sa belt ya riƙe ma kugu ba saboda aikin kakin baya so. Sannan su waye suka fito da kai? Yan fim ne suka fito da kai. Idan ka ci kaɗan halak cikin uwarka da ubanka, yau mu ganka a duniyar Amerika, ka tafi ka nuna mana shege ne kai, ka je ka yi waƙa, dillalin tsiraici. Kai da dangin ku du ka riga ka sa musu abin kunya, sun rasa yadda za su yi su rayuwarsu. Ka daina shafa mai, ka daina bleaching, ka ga za ka gano ai mu ne muke ja da kai. Amma du sa'a sasa, sa'a bala, sa'a da muzango, su mai shadda, su Naziru, su Aminu Saira sun ci uwarka, su Ali Jita sun tara, sun kuma tarawa, sun kuma tarawa, shine kake hassada. To ka nuna mana mana su waye matsiyata a dangin naka wanda aka bamu mu ba su. Dufa wanda ya isa shi yake maula, sannan a ɗauka a bashi. Ka je ka sai shinkafa, ka sai taliya, ka raba danginku, ka goge musu baƙin cikin wannan sarautar tsiraicin da ka karɓa. Wawawa, sha sha sha, mai fitsarin kwance, tuzurin banza, tuzurin wofi, wanda yanzu ko karuwai aka ɗaga kai babu wata uwarta za ta bari ta aure ka. Mara kunya wanda bai san inda yake mai ciwo ba. Sha sha sha, ɗan akuya mai ɓata uwarsa. Yawwa, muna so mu ga ilimin ka na turancin da kake ji da kake baza capacity hauka kana kai wani ne. Tunda ɗan halak ne kai, ka daina waƙa da Hausa, ka yi da Turanci, kuma ka tafi mana ka je ka samu su Davido su waye. Kana ina aka ɗauko shi daga ƙasar waje ya zo ya samu dukiya ya buga mutane ƙwaƙwalwa. Jaki mai fitsarin kwance, kana kwance a cikin zarnin fitsarin naka baka san me ake yi ba, ka dinga zagin yan fim, yan fim, yan fim, dan kaga ana maka shiru. Kai fa baka da kwakwalwar da za ka yi fim ɗin nan. Ka je iya abin tsiraicin nan da kake yi ya ishe ka.
Ku kuma manyan mu 'yan fim waɗanda duka kuka fito kuka yi magana, ina ba ku haƙurin ku ja da baya, ku koma ku zauna, ku banda da ni da wannan ɗan ramatin awakan haihuwan kwarin kunya, mu buga da ni da kai. Wallahi ko ni ce muka haɗu gaba da gaba da kai, sai na fyaɗa ka da ƙasa bare su. Nutsu ka san inda yake maka ciwo, ka ji ko? Kar ka ƙara zagin 'yan fim daga yau. Idan ka ƙara, iya ni kaɗai ma zan ɗaure ka, ba sai sun kula ka ba. Iya matan da yake waƙan tsiraici da su, su za su halaka shi. Kuma ka koma ka je ka ba mahaifiyarka haƙuri na shan wuya haihuwar da ta ma ta yi haihuwar asara. Ka tar waɗanda iyayensu suke musu addu'a. Du'a waɗannan waɗanda suka yi magana, waye ka gani ba gwarzon namiji ba? Waye ka gani baya zama da lafiya da iyayensa? Waye ka gani bai yi aure bai haihu ba? To ka fita idan yan fim, ka fita daga sabgan mu, na gaya maka. In kuma ka ƙi ji, ba za ka ƙi bari ba. In kuma ka taɓa ganin inda ruwan ido ya kwaɓa laka, ka fito ka yi magana. Ko idan ka taɓa ganin inda majina ta soya waina, ka zo ka yi magana. Ɗan asara,